Bahaushiyar tashar da ke tsaye gaskiya ko mai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da asubahin yau Alhamis, 16 ga watan Ramadan, shekarar 1447 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 5 ga watan Maris 2026 miladiya. Hukumar kula da ingancin abinci da magunguna a Najeriya, NAFDAC, ta gargaɗi 'yan ƙasar da su kiyaye dangane da wasu kayan gwajin cuta mai karya garkuwar jiki na jabu. A wata sanarwa da hukumar ta fitar, ta ce kayan gwajin cutar marasa inganci ne kuma na jabu ne. Sabon babban sufetan 'yan sandan Najeriya, Olatunji Disu, ya ƙaddamar da kafa kwamitin 'yan sandan jihohi. Disu ya sanar da kafa kwamitin yayin wani gangamin zama da ya manyan jami'an 'yan sandan Najeriya wanda ya jagoranta a Abuja. Wannan dai yana daga cikin ƙudurin shugaba Bola Ahmed Tinubu domin ganin an inganta tsaro a faɗin ƙasar. Gwamnan jihar Kaduna, Sanata Uba Sani, ya ce ba shi da ɗan takarar da yake so ya zama shugabannin, wato cikin shugabannin jam'iyyar APC a jihar. Uba Sani ya kuma buƙaci 'yan takarar da su nemi goyon bayan al'umma yayin zaɓen fidda gwani. Ya bayyana haka ne a yayin buɗe baki da 'yan majalisar dokoki na jihar. Ministan ilimi a Najeriya, Tunji Alausa, ya musanta zargin yin murabus domin nuna sha'awar tsayawa takarar gwamna a jihar Legas. Mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan kafofin sada zumunta, Dada Olusegun, shine ya musanta batun tare da wani faifan, wato haɗe da wani faifan bidiyo da aka hango ministan yayin da ya halarci taron majalisar zartarwa na jiya Laraba. Al'umma na ci gaba da tofa albarkacin bakin su bayan da aka dakatar da sanannen malamin addini a Najeriya, Sheikh Abubakar Salihu Zaria, daga wa'azi. Ƙungiyar Izalar Jos ce dai ta dakatar da malamin bayan sukar wasu daga cikin shugabanni kan gaza magance matsalar tsaro da ake fuskanta a ƙasar baki ɗaya. Takaitattun labaran kenan budin kwa da kuwa. Sunana Bakar Murtala Ibrahim, nake cewa mu sha ruwa lafiya.